A jamhuriyar Nijar, matsalar sauyin yanayi na ci gaba da zama babban ƙalubale wajen wadata ƙasar da abinci da kuma samar da tsabtataccen ruwan sha, da wato saboda ruwan sha da ke ambaliya wa gonaki, matsalar da ta sa ƙungiyoyin bayar da agaji a ciki da wajen ƙasar ƙarƙashin jagorancin ofishin Prime Minister da hukumar samar da ci gaban al'umma da kuma cimaka ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP gudanar da taron ƙwararru na kwanaki 2 a Maraɗi da ke yankin gabashin ƙasar. Daga Maraɗin ga wakilin Salisu Isa.
Taron na zuwa ne bayan na Glasgow, kuma masanan sun bayyana cewa maganar canjin yanayi a yanzu ta shahi ko ina a Nijar, kuma ta yi illa ma ga ƙasashen Sahel. Abdullahi Isa shine shugaban wannan aiki.
Karancin ruwa wanda ke kawo muna matsala, ƙarancin abinci ko kuma yawancin ruwa. Ruwa in suka yawa, ambaliya, kun gani muna samun su. Muna samun yawancin zahi da kuma ƙarancin zahi, su ma duk su a cikin matsalolin da muka samu na canjin yanayi. Sai in ƙara cewa iska irin wanda ke kawo banna, kamar iska wanda ka kashe gidaje ko itace ko kuma har bisashe ko wani bi ma har mutane, su ne muka samu matsaloli na canji yanayi bisa harkar noma, bisa harkar kiwo, bisa harkar ruwa, lahiyar jiki ma, zancen kuma ganin daji kamar da kamata a dan harhaɗo shi, duk irin wani ayyukan ne ake yi.
Ƙaurace mai yankuna inda canjin yanayin kamari dai a yanzu da al'umma ke yi na tare hankulan magabata. Shi yasa Abdullahi Isa bayyana irin ayyukan da suke na yaƙi da canjin yanayin don tsaida mutane a ƙauyukansu.
Duka Nijar ce ke da matsalar canjin yanayi, duka ƙasar ce. A samun mutane irin ɗan ayyukan da za su yi su tsaya. Misali yanzu a Nijar rani ai kaga shi ne aka ta bunƙasawa. To irin wani abun ne ayyukan da muka samu bunƙasa na noman rani. Mutane suna da ƙananan sana'o'i, suna kawo musu wani abun za su yi yadda kiwo za shi ta ya gaba, kamar irin a sami ciyawa wanda kuma ba su da a dan ba su dan bisa shi haka gana. Ka gani an ka sa wannan abun za a ciwo kan abu. Idan mun ka yadda za mu tsaye da ruwa, duk gari a yi madatsar ruwa, a samu shi eka 5 zuwa eka 10, ka san ko da an ciwo kan wani matsalolin ko.
Tuni wasu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa irin su LWR, ta bakin shugaban ƙungiyar a Nijar Alkasim Kadade, bayyana irin ayyukan da suke don agazawa mazauna karkara.
Kashin hako aka ce mishi, da shuka itace da shuka ciyawa saboda yanayi ya komo. Muna wasu ayyuka na kama ma 'yan karkara kamar abin da shahi turka da dabbobi. Muna taimaka musu da abin da aka ce ma banki abinci. Muna kawo musu iri masu gaugawa kamar irin hatsi, wake da gujiya. Su ne ga zaɓen wani iri za a kawo musu, sai mu kawo musu. Kyauta ne aka ba su. Yanzu mun kawo musu irin, kuma sai mu zaɓi cikin su masu yaɗa iri kamar masu noman iri, saboda ko da projet ta yi, mun ba masu noman irin nan horo, mun ba su iri don su yaɗa shi.
A nasu ɓangare, haɗin gwiwar ƙungiyoyin da ke yaƙi da canji ne a Nijar, ta bakin Malam Ali Bonjere, kira suka ga gwamnatoci da su ƙara rage haraji akan na'urorin da ake shigo da su da za su taimaka wajen inganta yanayi.
Gwagwarmayar da muke ciki, mutane su samu su manta da gawai da sauransu, kowa shi koma bisa ga waɗanga na zamani waɗanda ke aiki da kaihin rana da ruwa da iska. Don muna nan ga gwagwarmaya da gwamnatocin ƙasa da ƙasa gani yadda za a yi duka abin da aka yi da haraji duka ɗauke ta bisa ga sayan waɗannan na'urorin. Nijar, alhamdulillah.